ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka. Yau muna 11 ga watan Ramadan. A daidai wannan lokaci, lokaci ne da muka saba gabatar da tafsir na Alkur'ani mai girma. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa abin da za mu karanta da wanda muka karanta ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. A jiya cikin ikon Allah mun tsaya akan aya na 29, wanda insha Allah ta'ala za mu ɗan ƙarasa bayani a kanta, daga nan kuma sai mu ci gaba insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Na'am. Na'am. Qul.
قل إن صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Na'am, a jiya mun ji faɗin Allah Maɗaukakin sarki la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya. Allah ya ce kada muminai su riki kafirai a matsayin masoya majibanta lamarin su min dunil mu'minina sabanin muminai. Allah ya ce wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata ka, falaysa min Allah fi shay'in. Babu shakka ba yi da wani rabo a wajen Allah, kuma Allah Maɗaukakin sarki baya sa shi cikin masoyansa. Illa an tattaqu minhum tuqa. Ay illa man khafa fi ba'd al-buldani aw al-awqati min sharrihim, sai dai wanda ya ji tsoro a wasu garuruwa ko a wasu lokuta, sai ya ɓoye abin da ke cikin zuciyansa, ya bayyana musu abin da yake fili wanda ba haka ba ne. To wannan shine aka bashi dama yayi taqiya. Sai Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsawatar muku akan ku tsorace shi. Wa ila Allahil masir, ga Allah madaukakin sarki za ku koma. To magana akan taqiya, ka san duk lokacin da ake magana akan taqiya abin da ke iya zuwa kunnan kowa shine mene? Addinin Shi'a. Shi'a, a jiya mun yi bayani akan taqiya tsakanin musulmi da wanda yake kafiri. To Shi'a taqiya abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci da matsayi a cikin zuciyarsu a kuma aqidarsu. To da wannan ne ya saka muke cewa baka mana adalci ba a lokacin da zaka kalle mu ka ce da aqidar mu da Shi'a, da aqidar mu da aqidan Tijjaniya, da aqidar mu da aqidan Kalakato, wai dukkaninmu wai kowa na iya yiwa mutum ya tafi aljanna akan wannan. Allah baka mana adalci ba. In kai haka baka mana adalci ba, ka ce wai Ahlus sunna yana lalibe ne. Wannan maganan banza ne, wannan magana ne wanda hankali ba zai kama shi ba. Yawa. So taqiya a wajen aqidan Shi'a abu ne wanda yake sananne, kuma akan wannan suke rayuwa. Dan Shi'a ya bayyana maka cewa Abubakar aina da mutunci a hannunsa, yana da kuma kima a hannunsa, a idanunsa yana mutunta shi, saboda yana kallon ka a lokacin, kar ya faɗa ka zage shi ko ka ɗauke shi a matsayin kafiri. To sai ɓoye abin da ke cikin zuciyarsa. Wannan bayyananne ne, ba zai zagi Hafsa a gabanka ba, ba zai zagi Nana Aisha a gabanka ba, duk wannan zai kauce musu. Domin mene? Ya bayyana maka abin da ke akasin cikin zuciyarsa, ya bayyana maka Qur'anin da ke hannunka ma Qur'anin sa ne ke musu. Amma wallahi tallahi ba haka ba ne. Abin da ke cikin zuciyarsa, akasin da ke hannunka ma ba Qur'anin sa ba ne shi. Bai yarda da wannan ba. To kaga taqiyya kenan. Wanda ita ce mafi munin taqiyya wacce yan Shi'a suka ɓoye ta a cikin zuciyarsu. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Musamman ma taqiyyar ganin Alqur'ani mai girma cewa ba littafi ba ne su a wajen su, wanda akwai taharifi a cikin sa. Su suna ganin wannan Qur'anin ba shine Qur'anin da ya kamata a ce hannunmu ba. Allah ya ganar da mu gaskiya. Bari mu karanta kaɗan daga cikin matsalolinsu. Idan ka duba littafin Usulul Kafi, wato ainihin mai littafin Usulul Kafi ya yi ishara akan cewa lalle su ‘yan Shi'a ya kamata ku sani ƙur'anin da ke hannunku dai su fa ba su yarda da shi ba. A ba su yarda da shi ba. Ba su yarda da shi ba, kuma suna da ƙalubale a kansa. Yawa, suna da ƙalubale a kansa. Idan ka duba cikin Usulul Kafi da littafinsu na Kashful Asrar, za ka gani da Tafsirus Safi, za ka ga isharat irin wannan. Abinda suke gani shine aƙidan Shi'a dangane da Alƙur'ani mai girma shine malaminsu da ake kira da suna Kulaini yana faɗa, ya ce nazala Jibril alaihi salam bi hazihi al-aya ala Muhammadin hakaza. Ya ce Jibril ya saukar da wannan aya da take cikin Suratul Baqara ne wa manzon Allah akan siga kaman haka. Saboda haka yadda muke karantawa ba haka abin yake ba. Yaya yake? Suka ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fi aliyin fa'atu bi suratin min mislihi. Haka ayan yake. Wai sai musulmai suka hadu suka cire Aliyu da sabon manzon Allah. Haka yake a wajen dan Shi'a.
Yawa, an kaga ya ɗauko maka Qur'anin ka yana karatu da shi, kawai yana maka ne a matsayin taqiyya, amma ba wai ya yarda da wannan Qur'anin da ke hannun kan ba. Allah ya kyauta. Haka suka kirkira daga Abi Ja'far, suke cewa ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi fi aliyin lakana khairan lahum. To kaga dukkanin ayoyin akan Aliyu suke saukarwa, wanda kuma wannan ba haka Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ba. Ma anzalallahu biha min sultan. Haka suka kirkira. Kaji aya na biyu, aya na uku haka suka kirkira: wa man yuti illaha wa rasulahu fi wilayati Ali wa wilayati a'immatin min ba'dihi faqad faza fawzan azima. Ayan shi kenan. Amma mu ayan mu wa man yuti illaha wa rasulahu. Na'am.
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Ba haka ba ne. Wa man yuti illaha wa rasulahu ne fi wilayati aliyin wa wilayati a'immatin min ba'dihi faqad faza fawzan azima. Wannan shine ayan Shi'a. Idan kaga ya karanta wancan, taqiyya ce. Allah ka shiryar da mu. Haka ayan da ta zo walaqad ahidna adama min qabl, suka ce kalimatin fi Muhammad wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husaini wal a'imma alaihim salam min zuriyatihim fanasiya. Wayannan ayoyin dukkaninsu sun caccanja su. Saboda haka ya kamata ku sani taqiyya a wajen wato ainihin Shi'a addini ne wanda yake abu ne mai cin zaman gashin kansa. Shi yasa suke faɗa hatta ayan da take cikin suratul Qiyama, suke faɗa inna aliyan jam'ahu wa qur'ana fa iza qara'ahu fattabi'u qur'ana. Wannan shine qur'anin su. Amma inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi'u qur'ana, wannan qur'anin ka kenan. Amma suna su inna aliyan jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'ahu fattabi'u qur'ana, wannan qur'anin yan Shi'a kenan. Shi yasa duk dan Shi'an da ya gawurta sai ka tarar da shi da qur'anin sa a gefe. Kuma idan da zaka ɗauka zaka ga ayoyi da yawa zaka samu ba haka suke yadda suke a cikin qur'anin da yake hannunka ba. Saboda ka itikadin su ne akan cewa ayoyin qur'ani ba su yadda da shi ba, ba duka suka yadda da su ba. At-Taburusi malami ne cikin malamansu, ya kirkiro ƙarya da ya jingina zuwa ga Abdullahi bin Mas'ud a cikin Bihar. Yana faɗa yana cewa yurwa Ali bin Mas'udin, an rawaito daga Ibn Mas'udin, oke jingina ƙarya zuwa ga Ibn Mas'ud da yake cewa annahu ankara kaunul Fatiha, wai yana cewa wai Ibn Mas'ud yayi inkari akan kasancewan Fatiha wal mu'awwizataini da qul da Falaki da Nasi min alquran, wai suna cikin alqur'ani, amma ƙarya yake yi, ba gaskiya ba ne. Wannan bayani yana nan a cikin Biharul Anwar. Sannan idan ka duba littafin su na Tafsirus Safi, akwai malamin su Alkashani yana cewa almustafadu min jami'i hazihi al-akhbar wa ghayriha min ar-riwayat min tariqi ahli al-baiti. Yace abin da muke samun karuwa da shi, muke fa'idantuwa da shi daga cikin ruwayar da aka samu daga cikin ahlul baiti, innal qur'ana alladhi baina azhurina, lalle qur'anin da ke gaban ku wanda kuke karatu da shi ko musulmi, laysa bi tamamihi, wannan qur'anin ba cikakke ba ne su a wajen su aqidan Shi'a. A aqidan Shi'a wannan qur'anin ba cikakke ba ne, kama unzila ala Muhammadin, kamar yadda Allah ya saukar wa Nabi Muhammad, bal minhu ma huwa khilafu ma anzala Allah, wai a cikin ayoyin ma akwai wanda ya saba wa abin da Allah ya saukar. Kaga duk wanda ya imani da wannan kafiri ne. Yawa. Wa minhu ma huwa mugayyarun wa muharrafun, a ciki akwai wanda aka canja aka juya. Wa innahu qad huzifa anhu ashiya kathira, suna ganin an wato ainihin goge abubuwa da yawa a cikin wannan Qur'anin da yake hannunmu. Ismu aliyin fi kasir min al-mawadi, akwai sunan Aliyu a cikin wajeje da yawa a cikin Qur'ani, amma wai an cire su saboda sahabbai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa minhu lafzatu ali Muhammad ghaira marra, a ciki kuma akwai lafazin iyalan gidan Annabi Muhammad ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Wa minha asma'ul munafiqina fi mawadi'iha, Daga ciki akwai sunayen munafukai a wajeje da yawa a cikin wannan, a cikin Qur'anin su kenan. Duk suna gani akwai, wai duka an cire. Wai mai Allah ya ce ne? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Sannan Allah ne ya ce wa ma kana hadha alqur'ana an yuftara.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Sai Allah ya ce am yaqulu naftara
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
bi wa da'u man istata. Allah madaukakin sarki ya ce inna nahnu nazzalna dhikra. Allah ya ce mu muka saukar da alqur'ani wa inna lahu lahafizuna, kuma za mu kiyaye shi. Wallahi hakkin kiyaye alqur'ani Allah madaukakin sarki ya riga ya ɗauki alkawarinsa. Sannan ce wa ma kana hadha alqur'anu ay yuftara. Wallahi babu wanda ya isa ko yayi kusa da ya ce wallahi wannan alqur'ani kirkiran sa aka yi min dunillahi, sabanin Allah, a ce wai ba daga wajen Allah yake ba. Sai ce walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi. Allah madaukakin sarki ya ce lalle babu shakka Qur'ani yana gaskata abin da ya gabace shi da abin da ke zuwa bayansa. Wa tafsilal kitabi la raiba fihi, kuma yana rarrabewa, wanda yana rarrabe gaskiyan da babu shakka a cikin ta min rabbil alamin, daga wajen Ubangiji Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce am yaqulu naftara, shin suna cewa wai an kirkire shi ne, kai ka kirkira? To idan dai kirkira aka yi, kul gaya musu, fa'atu bi suratin mislihi, su zo da sura irinsa, irin wanda kuke ce ake kiran, ku zo da shi. Wad'u man istata'tum min dunillah, ku je ku kira waɗanda za su iya su taimaka muku sabanin Allah, in kuntum sadiqina, idan gaskiya kuke yi. Saboda haka wannan aqida da Shi'a take tafiya a kansa ba daidai ba ne ba. A Qur'ani Allah madaukakin sarki ya sanya shi, ya riga ya bashi kariya, ba wanda ya isa ya canja wani abu. Kuma Qur'anin da mu muke ɗauke da shi, wanda muka yi imani da shi, wallahi bai canja ba, bai canja ba. Ya kamata 'yan Shi'a ku dawo cikin hayyacinku, bai canja ba. Saboda haka Khomeini yana faɗa ya ce nahnu ladaina fil Qur'ani suratul munafiqun. Yace su a wajen su suna da, Khomeini yake faɗa ya ce Qur'anin su akwai suratul munafiqun, walaysa indana suratul kafirun. Yace amma ba su da suratul kafirun su a cikin Qur'anin su. Kaji kenan. To mu a Qur'anin mu fa duka akwai. Mu muna da iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
na'am. Muna da qul ya ayyuhal kafirun kuma.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون.
Na'am. Na'am, to wannan mu Qur'anin mu kenan. Su sun ce ba su da qul ya ayyuhal kafirun a Qur'anin su, inji Khomeini. Yawa, haka Khomeini ya fada. Ka duba wato ainihin Sawalih al-Ayyam da ake yin hira da shi, Sawalih al-Ayyam da aka tattaro maganganunsa a shafi na 144 li Abil Fadl al-Barqa'i, akwai a wannan littafi din yayi ishara akan wannan. Saboda haka aqidar Shi'a taqiyya ce na ɓoye wa da gwada cewa Qur'anin da ke hannunka irin nasu ne, amma fa ba irin nasu ba ne. Akwai malamin su da ake kiransa da suna Al-Mazandarani, yana faɗa yake cewa kamar yadda majalisi ya kawo, yana faɗa yana cewa yadda majalisi ya kawo kamar a littafin Sharhu Usulul Kafi, sannan majalisi ya yi ishara akan wannan, ya ce fal khabaru sahihu, abin da yake labari mai kyau shine isqatu ba'dul qur'ani wa tahrifihi. Lallai an yanke wasu abubuwa a cikin Alqur'ani mai girma kuma an juya shi. Sabata min dariqina bi tawatur ma'anan, suka ce wannan abun ya zo a wajensu da tawaturi, mutawatiri, sun yarda da wannan magana.
Kama yazharu liman ta'ammala fi kutubil ahadith min awwaliha ila akhiriha, kamar yadda kake gani a cikin hadisan Annabi Muhammad akwai ahadi, akwai mutawatir. To haka a cikin ayoyin Alkur'ani akwai wanda aka wurgar da su, aka watsar da su, su a tsarin su. Saboda haka dan shi an kaga yana magana akan cewa wannan Qur'anin Qur'anin sa ne, kawai taqiyya ce. Amma asalin Qur'anin sa to akwai abubuwan da babu wanda shi yayi imani da su. Yawa, akwai abubuwan da bai aminta da su ba. Ya kamata mu san wannan. Wannan shine abin da nake son haska mana. Yawa, wanda ya kamata mu gane. Saboda haka akwai wato ainihin wata ƙarya da suke faɗa wanda su malaman Shi'a suka ce akwai 7000 aya, akwai guda 7,000 wanda wato ainihin aka mene, aka wato ainihin kirkire su da lafazin su aka saka a cikin Alkur'ani mai girma. Fa wai wannan Qur'ani da yake hannun, wallahi ƙarya ne. Eh, ƙarya ne wannan. Mu dai ba mu yadda da wannan ba. Suna ganin wannan sun kirkira suka jingina shi. Sannan bayan haka suka ce, bayan sun ce an kirkira aka saka na ƙarya guda ayoyi guda 7,000, sannan suka ce an ƙara ayoyi guda 10,000, sannan suka ce an yi ƙari a fili wanda sai da aka zo aka yi wasu ƙari akan 17,000 aya, ayoyi 17,000. Sannan wannan ƙari ɗin ya ci gaba da tafiya har zuwa ga ƙari 18,000 wanda suke ganin su ba su yarda da su ba. Don haka ne gaba ɗaya Ƙur'ani sun yi inkarinsa kenan ma sosai. Yawa, saboda haka aƙidan Shi'a wajen juyuwan Alƙur'ani mai girma da yin inkari a kansa, wannan abu ne wanda yake sananne. Saboda haka abin da ya kamata shine mu da muka yi imani da Alƙur'ani mai girma, imani na gangariya, kaga ba za ku zo ka haɗa mu da wayannan mutanen ba. Baka mana adalci ban ka zo ka ce wai da mu da su duka kusan addini ɗaya muke. Wallahi ba addini ɗaya muke yi ba. Yawa, addinin Shi'a daban, addinin Ahlus Sunna daban. Kuma addinin Ahlus Sunna shine musulunci. Shi yasa Ibn Kasir da ya zo yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, ce yawma tabyaddu wujuhu Ahlus Sunna wa taswaddu wujuhu ahlul bid'i li'annahum kasabu ala Allah. Yace ranan da fiskokin Ahlus Sunna zai yi kyalli, ranan da fuskan yan bid'a zai yi baki. A zo ka ce mana wai mu da yan Shi'a da yan dariƙa da yan Izala da yan wane ne duka, kowa baya gwada dole sai kai idan Ahlus Sunna ne ka je aljanna. To idan mun tashi shiga sai ubanka ya je tara kofan sosai. Yawa, wallahi tallahi ba za ka je aljanna ba idan ka sake hanyar manzon Allah. Ya kamata ka san wannan. Yawa, mutum kawai ya je malamai yan bid'a yan tasha su koyar da shi, ya zo kawai hau minbari yana ta haukawa mutane. Yawa, ka je ka shawo bid'ancinka, ka je ka shiga addinin ikhwaniya interfaith baka sani ba. Yawa, yana nan wani bugegge, wai abin nan, wai Sheikh Abdullah ne a Potiskum, bugegge rudadde wanda bai san addini ba. To saboda haka irin wayannan malaman ya kamata mutane ku dinga sanin a wajen wa za ku dinga ɗaukan addinin ku. Inna hadha ad-din amana fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Wannan addinin, wannan ilimin da kake gani amana ne. Ya halatta ka duba, ka waiga, ka duba ka ga wajen wa za ka ɗauki addinin ka. Allah madaukakin sarki ka kiyashe mu. Yawa, saboda haka ba wani aqida, ba wani addini na gaskiya irin mene, irin aqidan Ahlus Sunna. Idan ka kuskura kafan kai rawa akan aqidan Ahlus Sunna, Allah ka tashi aiki. Ka tashi aiki malam, ka tashi aiki, ba kai ba labarin ka. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Na'am malam. Sai Allah madaukakin sarki ya ce qul in tukhfu ma fi sudurikum. Allah ya ce ka gaya musu idan kuka ɓoye abin da ke cikin zuciyanku, aw tubduhu, ko kuka bayyana, ya alamhu Allah, Allah ya sani. Abin nufi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah yake gaya masa cewa ya faɗa wa munafukai idan sun ɓoye abin da ke cikin zuciyarsu suka bayyana akasin haka, to Allah madaukakin sarki ya sani. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi. Kai Allah ya san abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa. Allah madaukakin sarki ya san abin da ke sama da abin da ke ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma Allah madaukakin sarki mai iko ne akan komi. Saboda haka yake tsoratar da ku akan cewa ku tsorace shi. Allah madaukakin sarki ya samu cikin al'umman da suke jin tsoron sa. Annabi Musa ya tambayi Allah ya ce fa ayyu ibadika atqa, Cikin bayinka wa ke jin tsoronka? Sai ya ce huwa alladhi yadhkuruni wa la yansani. Shine mutumin da yake tunawa da ni, baya mantawa da ni, yake tunawa da Allah, yake tunawa da haduwansa da Allah madaukakin sarki. Wannan shi yafi kowa jin tsoron Allah. Allah ka samu cikin mutanen da suke jin tsoronka. Na'am, sai Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah. Na'am.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Na'am. Na'am.
ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Na'am. Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat. Ranan tashin alkiyama shine ranan da kowace rai da ta samu abin da ta aikata. Yani ay yawmal qiyama yahduru lil abdi jami'a amalihi. Ranan tashin alkiyama bawa za a kusanto masa da duk abin da ya aikata. Min khairin muhdara, duk abin da ya aikata na alkhairi zai samu. Wa yajidu kullu insanin jazaa amalihi hadiran la yagibu an. Duk abin da ka aikata Allah madaukakin sarki zai kusanto da shi. In khairan fa khaira wa in sharran fa sharra. Wa man ya'mal miskala zarratin khairan yara wa man ya'mal miskala zarratin sharran yara. Allah ya ce wato ainihin min khairin muhdara wa ma amilat min su, da abin da mutum ya aikata na memuni zai gani gaba gare shi. Tawaddu law anna bainahu wa bainaha tawaddu
لو أن بينها
zai yi fatan tawaddu law anna bainaha, zai yi fatan ina ma shi da ita wa bainahu amadan ba'ida, ya kasance wato ainihin zai yi fatan ina ma a ce akwai wanda yake mai nisa. Allah ya ce a'a, ai wai ai abin da yake akwai shine kowa zai tarar da aikinsa ne, ba wanda zai ga aiki, ba wanda wato ainihin za a kididdige masa aikin waninsa, kowa aikinsa za a kididdige masa. Allah madaukakin sarki ka sa mu samu sakamako mai kyau. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah madaukakin sarki ya ce yana tsoratar muku da kansa. Wallahu ra'ufun bil ibadi, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kasance mai tausayi ne ga bayi, kuma Allah madaukakin sarki yana tausayawa bayinsa kuma yana ƙaunar su. Allah madaukakin sarki ya sanya dukkanin aikin da kai Allah dai rubuta maka na lada, shi yasa ya sanya wato ainihin mala'iku da suke kididdigan ayyukanka, suke rubuta abin da kake aikatawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu abin da zaka yi na ƙwarai ba ce yuraqibu a'malu salihah, sai akwai mala'ikan da yake duba ayyukanka na ƙwarai. Ya atadu ala amali sayyi'a, yana dubi akan munanan ayyuka na ƙwarai. Malamai suka yi saɓani akan mala'ikun biyu ne ko ɗaya, suka ce mala'ikan guda ɗaya ne amma aikin nashi ne kala biyu, wasu malamai. To haka abin yake, abin da duk mutum yayi zai zo ya tarar da shi. Abin da ya kamata shine ka yi ƙoƙari ka wato ainihin aikata alkhairi tun kafin wato ainihin kiyama ta tsaya. Kuma duk wanda ya mutu kiyamarsa ta tsaya, man mata qamat qiyamatuhu, wanda ya mutu shikenan shi tashi kiyaman ta tsaya kenan, kafin kuma ranar da Allah madaukakin sarki zai tattara mutane. Zalika yawmun majmu'un lahun nas, wa zalika yawmul mashhud, ran da a tattara mutane gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki ya yi musu hisabi akan ayyukansu. Allah madaukakin sarki ka sa mu samu saukin hisabi. Sai Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah. Na'am.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Na'am. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kul ga ya musu in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Yuhibbukum Allah, Allah madaukakin sarki sai ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah madaukakin sarki gafurun mai gafara ne, rahimun mai rahama ne. Sababin saukan wannan aya, kamar yadda Ibnu Jurayj ya kawo daga Hassan, yake cewa za'ama aqwamu ahli za'ama aqwamu, ce wasu mutane sun zo ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahum yuhibbuna Allah, suka ce su suna son Allah. Qalu, sai suka ce ya Muhammad, suka ce ya kai Muhammad, inna nuhibbu rabbana, babu shakka mu muna son Ubangijinmu. Fa anzalallahu ta'ala hazihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya daga Ibn Abbas kada ya ce wa kafa, sai Allah ya saukar da wannan aya. Shi yasa Dhahhak ya rawaito daga Ibn Abbas yake cewa Wa kafa annabi sallallahu alaihi wasallam ala Quraish, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya tsaya akan Quraishawa, wa hum fil masjidil haram, suna masallaci na al-haram, masallacin Makka kenan. Wa qad nasabu asnamahum, sun kafa mene, wato ainihin gumakansu. Wa allaqu alaiha bidan ni'am, sun sa musu wato ainihin kwanjimina a jikinsu da kayan ado. Wa ja'alu wa hum yasjuduna laha, suna ta masa sujjada. Faqala, sai manzo Allah ya ce, ya ma'ashara Quraishin, ya ku taron Quraishawa, laqad khalaftum millata abikum Ibrahim wa Isma'il, hakika kun saba wa addinin Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il. Wa laqad kana ala al-islam, wa laqad kana ala al-islam, hakika su sun kasance musulmai ne su. Yawa, Annabi Ibrahim, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Inna awla an-nas bi Ibrahim.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا.
Fi Allah madaukakin sarki ce ma kana Ibrahimu yahudiyya wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Shi Annabi Ibrahim bai kasance ba yahude ba, ba nasari ba, walakin kana hanifan muslima, sai ya kasance yana tafiya ne akan madaidaiciyar hanya, kuma musulmi ne shi. Annabi Ibrahim musulmi ne. Yawa, shi yasa Annabi Yaqub da ya tashi, wa wasabiha Ibrahim banihi wa Yaqub ya bani ya inna Allah astafa lakum ad-din, sai ce fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Saboda haka shi musulmi ne. Shine to a nan manzo Allah yake tuna musu. Sai suka ce, faqalat Quraish, sai Quraish suka ce, ya Muhammad, ya kai Muhammad, inna ma na'budu hazihi hubban lillah. Yace suka ce masa, ai ya kamata ka sani ya Muhammad, muna bauta ma wayannan ne domin nuna soyayya wa Allah, li yuqarribuna ila Allah zulfa, dan su kusanta mu zuwa ga Allah zulfan kusantawa. Ai ko masu bautan Shehu nan haka zaka ji suna faɗa. Ya ce maka ya riƙe Shehu in yasi ne saboda mene? Saboda wai zai kai shi zuwa ga wajen Allah. Eh, shi ba yi da kiman da zai iya zuwa wajen Allah kai tsaye. Yawa, Allah ya ce tsakanina da kai babu shamaki. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Iza da'ani.
Amma sai Shehu ya zo ya ce maka ka riƙe shi. Baka ji wani labari na rainin hankali da suke bayarwa ba malam? Wai wani ne, wai Shehu Nasiru, suka kama hanya tare da muridinsa suna tafiya. Sai Shehu Nasirun aka zo za a tsallake ruwa. Shi sai Shehu Nasirun ya ce masa, kai muridi, duk abin da na faɗa, idan na ce idan na kira Allah, to kai ka kira sunana. In na ce Allah tseratar da mu a wannan, kai kuma ka ce Shehu Nasiru tseratar da ni. Ina ce ya Allah, kai kana ya Shehu, ya Shehu, ya Shehu Nasiru. Suka hau kan ruwa, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, an zo kusa da tsakiyar ruwa. Sai shedan ya zo ya yi wai taswili ma wannan muridin, ya ce masa, kai, ya za a yi Shehu na kiran Allah, maimakon ka kira Allah ka kuma sai ka je kana kiran sunan Shehu? Wai shedan ne zai gaya masa haka. To aka ga nan wajen wa ya fi kusa da tauhidi a nan?
Shedan.
Shedan. Yawa, amman yujibul mutarra iza da'ahu yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ardi ilahum ma Allah.
Wa yaj'al ma Allah.
Yawa, wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. Haka kafirai suke. Falamma najahum ila al-bari idahum yushrikun. Amma su mushrikan shehunai na ɗariƙoƙi, su abin da suke shine in suka hau jirgin ruwan ma wa suke kira? Shehunan suke kira. Amma kaga wayannan mushrikan su wa suke kira? Su Allah suke kira. To sai Shehu Nasiru, sai shedan ya zo ya gaya ma wannan, ya ce masa, kai ya zaka je kana kiran Shehu? Sai ya ce eh, kuma fa haka ne. Sai ya kira Allah, yana kiran Allah ya durme a ruwa. Kaji fa, dan Allah wannan ba raina Allah ba ne malam. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Wallahi mutanen ba su san girman Allah ba, ba sa kimanta Allah, sun raina Allah, sun raina Allah, sun raina Allah. Yawa, mutum ya kira Allah ya dulmiya a ruwa, eh? Ya kira ka kuma ya tsaya akan ruwa. A'a, kai malam, Allah ka raba mu da bata, Allah ka raba mu da bata. To wannan shine.
To shine irin abin da kafiran Qurayshawa suke fada, su ma suna riko ne da su domin su kusanta su zuwa ga Allah. Ai ka ji wani maganan banza da shehu na garin nan lokacin na iya magana yake yi. Ka san yanzu sun mumbukumun umuyun ne fahum la yubsiruna. Yanzu summun ne, bukumun ne, umuyun ne. Lokacin yake fada yake cewa ai ko fadan shugaban kasa zaka je ai sai da mene? Sai ka samu protocol ko? Sai protocol ya maka iso. To fadan Allah ne zaka je kai tsaye? Ka san su ba sa girmama Allah. To ana kamanta Allah, Allah na kama da fadan shugaban kasa, fadan Allah yana kama da fadan shugaban kasan ku ne. In ba rashin sanin Allah ba. Ana rashin sanin Allah ne. Ba a haɗa Allah da mutum. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Fala tadribu lillahi al-amthal. Ba a bugawa Allah misali da irin wannan. Allah ba ya kama da kowa. Mulkin Allah ba irin na dan adam ba ne. Allah idan da ka je wajensa babu mene, babu tafinta, aka ya ce ka roke ni kai tsaye. Ka duba duk nassin da ke cikin Alkur'ani mai girma, idan Allah madaukakin sarki ya tashi ba da amsa an tambayi manzo Allah sai ya ce mene? Kul, ka gaya musu. Yawa, wa yas'alunaka anil ahilla, me ya ce? Kul hiya mawaqitu, sai da aka kawo kul.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى.
Na. Yas'alunaka anil Anfal.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول.
Allah ya ce wa yas'alunaka anis sa'a
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند الله
innama ilmuha la yujalliha li
قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت.
la yujalli. Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, sai Allah
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
tambayoyin cikin Alkur'ani mai girma kai akan gwabro ma da aka yi tambaya, Allah madaukakin sarki sai da ya sa kulko wa yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala.
ويستفتونك قل الله يفتيكم في الخلالة.
To gwabro ma sai da aka hada shi da kul akan amsan sa malam. Yawa, wa yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Amma da Allah ya tashi tambaya akan dan adam, dan adam idan dai tambaya tsakaninsa da Allah, wallahi Allah bai kawo kul ba. Wa iza sa'alaka ibadi anni, bai ce fa kul inni ba.
وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Uji to kaji kenan, kaji hikima na Allah. Duk wayannan tambayoyin aka tashi ba da amsan su sai an sa kul, sai an sa manzon Allah a tsakani, sai a ce gaya musu, gaya musu, gaya musu, gaya musu, ba su amsa manzon Allah. Amma akan tambaya sai Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka za su je zuwa ga fada na, suka tambaye ka a kaina, Allah bai ce fa kul ba, sai ce fa inni, gaya musu tsakanina da su ba shamaki, qaribun, ina kusa da su, ujibu da'awatad da'i iza da'an, in ka kira ni ba shamaki zan amsa, inji Allah. Wallahi babu shehu Allah zai amsa maka, babu Khumaini Allah zai amsa maka, ba sai ka hada da wani annabi ba Allah zai iya amsa maka. Babu Shehu Tijjani, babu Shehu Inyasi, babu Shehu Imbabi, babu Shehu Abdulkadiri, babu Khumaini, dukkan su ka ebe su ka watsar da su. Fa inni qarib, Allah ya ce ina kusa zan amsa maka. Ujibu da'awatad da'i iza da'an, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni, inji Allah. To sai su ce sai ka hada da wani, kai baka da ƙarfin imani da zaka je fadan Allah. Baka da ƙarfin imani da zaka je fadan Allah. A su shehunan su za su kai ka fadan Allah. Yawa, saboda haka shi yasa kaga aqidan yan Tijjaniya da sauran wayannan rubabbun masu aqida gari suke yi, ku irin aqidan Yahudawa ne, ku su Allah ya yi su ne a matsayin bayin Allah, su wayannan shehunan, ku kuma Allah ya yi ku a matsayin bayin su.
Sai ku riƙe su, sai su kai ku aljanna. Wallahi akwai mata a cikin wannan. Yawa, saboda haka mu iyakanta kenan. Shi yasa kaga in yasi da ya zo a cikin Jawahirur Rasail ya riƙe wuta, ya riƙe wuta, ya hana muridansa, ya ce ko da wasa kada muridi ya kuskure ya sanya littafin tauhidi ya ce zai karanta. Saboda haka shi yasa zaka ga dan dariƙa ba zai taba sama littafin tauhidi ya koyar ba, bai isa ba, ba zai karantu ba a wajensa ba. Yawa, saboda in yasi ya riga ya hana su, ba a karanta da tauhidi a kidan mene, a kidan Tijaniya babu shi, ba tauhidi a kidan Tijaniya babu. Iyaka falalan shehunai ne, falalan shehunai su ne kawai. Yawa, Allah ya sawake, Allah ka shiryar da mu. To shine abin da su ma suke fada, liyuqarribuna ila Allah zulfa, dan su kusanta mu. Sai fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka gaya musu in kuna son Allah, wa ta'abu, kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. To kuna son Allah kuma kuke bautan gumaka? To haka ku shehu, ku yan dariƙa a yau, ku yan shi'a, kuna son Allah, kuna son Allah kuma kuke bautan shehunanku. Fattabi'uni, yan kalakato, kuna son Allah kuma kuke kin bin hadisan manzon Allah. Eh, yan kalakato, yan da'awan Qur'ani zalla, su na masussuka kenan, su dan gungu. Eh, yuhibbukumullah, ku sani ba da ku so, babu yadda za a yi Allah ya so ku, wallahi sai kuna son manzon Allah, kun bi umarninsa. Yace fa ana rasuluhu ilaikum, aini annabi ne zuwa gare ku, wa hujjatuhu alaikum, kuma hujja ne akan ku, wa ana aula bit ta'zimi min asnamikum. Manzo Allah ya ce ni nafi kyau tata, ni ne yafi cancanta ku girmama akan mene, akan wa'annan wato ainihin rubabbun wato ainihin gumakan naku. To saboda haka fa ja'ala ittiba'u nabihi Muhammad wato ainihin alaman li hubbihi. Allah madaukakin sarki sai ya sanya bin manzon Allah shine tuta mafi girma na bin wani, na bin Allah. Saboda haka idan ka so Allah, in ka so Allah to zaka so manzon Allah, in ka so manzon Allah kuma zaka masa biyayya. Shi yasa manzon Allah ce kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mun biyayya ya tafi aljanna, duk wanda ya saba mun kuma fa to ya ki shiga aljannan kenan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yace wa yaghfir lakum dhunubakum, sai Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim. Babu shakka Ubangiji Allah madaukakin sarki shi ya kasance mai gafaran zunubai ne. To saboda haka kuma kaga Allah madaukakin sarki da ya ce qul ati'u Allah wa ati'u rasul, ay ati'u Allah wa rasulahu, fa in tawallaw fa inna Allah kafirin. Idan kun saba kuka ki, to ya kamata ku sani fa Allah madaukakin sarki baya son kafirai. Allah baya son kafiri. Allah baya son kafiri. Baya gwada dan kafiri yayi kuɗi ya gwada Allah na son sa kenan. A ita duniya Allah na ba da shi ma wanda yake so da wanda baya so. Amma wallahi babu yanda za a yi in kaga Kirista a aljanna to ya musulunta ne. Iyakarta kenan. Yayin da Kirista yake son shiga aljanna to ya musulunta. Ya musulunta. Duk wanda bai musulunta ba ba zai je aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyu wala nasrani wa lam yu'min bima ji'tu bihi illa kana min ashabin nar. Saboda haka babu wanda zai je aljanna sai musulmi. Aljanna na musulmai ne. In kana bukatan shiga aljanna ka musulunta. Kana so ka shiga aljanna to ka musulunta. Amma idan baka musulunta ba babu kai ba shiga aljanna. Wannan ita ce gaskiyar magana kawai, ba wani maganan kwana a ciki. Saboda haka addinin musulunci shine addinin gaskiya, kuma shine addinin da idan ka yi shi da ka je aljanna. Amma ka kama akasin sa, ka kama hanyar da ba zai bulle da kai ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka malam ya ce wallahu ghafurur rahim. Fadin Allah madaukakin sarki Allah mai gafara ne, arrahimu mai rahama ne. To Allah madaukakin sarki yana fada wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamarsa ta wato ainihin buwaya. Saboda haka Allah madaukakin sarki yakan yafe wa mutum idan yayi laifi, amma laifin da babu ganganci a ciki, sai dai banda zaluntan wani. Abinda mutum ya ci na wani to sai ka yi raddul mazalim. Yawa, dole sai mutum ya raddul mazalim. Abinda mutum ya ɗauka na wani, Allah duk gafaran da ka nema Allah ba zai gafarta maka ba. Dole sai ka ɗauki dukiyar mutum ka mayar masa da abinsa. Kana yaron shago ka ci kuɗin sa. Yawa, kana office ka ebi albarkan office ka cuci mutane da yawa. Yawa, kana aiki a gidan mai ka mammatsa mene iska ba mutane, duk sai ka bayar musu da kuɗin su. Yawa, wannan ka sani istighfarin ka da ginin masallaci ba zai fishe ka ba kan wannan. Dole sai ka yi raddul mazalim. Akwai mayar da abin da ka zalunta sai ka mayar da shi.
Allah ya datar da mu, Allah ya fahimtar da mu addini, Allah ka raba mu da zalunci. Na'am, sai sarki ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuha.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana ishara ne akan zaɓen annabawa da ya yi da kuma iyalan da ya zaɓa cikin gidaje. Allah shi yake zaɓa, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓa a cikin mutane annabawa, kuma daga cikin mutane ya zaɓe wasu. To Allah madaukakin sarki shi yake cewa inna Allah astafa Adama, hakika Allah madaukakin sarki ya zaɓi annabi Adam wa Nuhan da annabi Nuh wa ala Ibrahim da kuma iyalan gidan Annabi Ibrahim wa ala Imran da iyalan gidan annabi Imran alal alamin, akan wani? Akan sauran mutane baki ɗaya. To wayannan annabawa da Allah madaukakin sarki ya ishara akan su, annabawa ne wanda suke zababbu a wajen Allah madaukakin sarki. To Allah ya ishara je ne wanda suke masu daraja. Annabi Adam shine wane? Shine kusan baban kowa a nan gidan duniya din. Sannan annabi Nuh shine kuma shi wanda mene? Wanda duniyan ta yadu bayan ruwan tufa da ya sauka. Daga ba shi zo ya yaɗa duniya da ƴaƴansa Yafas da Ham da sauransu. Sannan Annabi Ibrahim shine wanda ya yada mene? Wato ainihin dangin Yahudawa da kuma Larabawa wayancan. Saboda shi yasa ta taburzan da take tsakanin Larabawa da Turawa kusan abu ne wanda bai taba karewa ba. Shine saboda su Larabawa ‘ya'ya ne na dangin gidan Ismail. Shi kuma Ismail kaga ɗa ne wa Hajara. Hajara kuma ita ce baiwar da aka ba da ita wa Annabi Ibrahim, wanda Saratu ne aka bata ta ba da kyautanta wa wani? Wa Annabi Ibrahim. Sai aka zo aka haifi annabi Ismail, shine kakan ne Larabawa. Su kuma Turawa ‘ya'ya ne na dangin gidan wa Saratu, wanda ita ce wacce aka ba da ita, aka ba ta bai wannan ta bayar mawa wa mijinta, aka je aka haifi Larabawa. Kaga akwai gani gani ko da raini. Kun fahimci abin? Shi yasa tsakanin Bature da Balarabe sai a hankali. Shi Bature yana ganin Balarabe menene? Bawansa ne, ai shi ba dan kowa ba ne. Yawa. Saratu ita ce wacce ta haifi, ita ce ɓangaren gidanta, ɓangaren iyalanta su ne su annabi Yaƙub. Ina fata an gane. Yawa. Shi kuma annabi Yaƙub ‘ya'yansa su ne waɗanda suka yada wannan abin nan ɗin. Shi ne ake kiransa da suna Isra'il. Allah ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Shine annabi Yaqub. Ina fatan kun gane. Shine ya haifi ‘ya'yan nan guda 11, yayun Annabi Yusuf kenan. Inni ra'aitu ahada ashara kaukaba wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidina. Su 11 nan wanda a cikin su kowannen su kusan na da bakar zuciya, sai dai Allah ya kyauta. Yawa. Kaga lokacin da suka tashi za su kama Annabi Yusuf, me suka ce? Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman salihina. Su ne wayannan Yahudawa kenan. To me dan dama daman babban su kenan shine wanda ya ce la taqtulu Yusufa wa alquhu fi gayabatil jubbi yaltakirhu ba'da sayyarati in kuntum fa'ilina. Shine mai dan dama dama. Su cewa suka yi a kashe Yusuf, shi kuma shine wanda ya ce mene? A ɗauke shi a je a jefa shi a bakar rijiya, zai mutu, zai da su da kayi, zai faɗi ya kareraye. Shi ma dai gashi nan yadda yake. Ina fata kun fahimta ai. To wayannan su ne dangin mene? Turawa kenan, Yahudawa da sauransu. Nan kuma gidan Isma'il shi su ne Larabawa da sauransu. To shi yasa ake dole akwai kallon kallo. Suna raina Turawa, suna raina Larabawa saboda ai asalinku mahaifiyarmu ita ta ba da mene uwarku a matsayin wa baiwa, aka je aka haife ku. Yawa. So kuma Larabawa suna ganin su ne saboda Allah madaukakin sarki ya mene ya zaɓe su.
Yawa, to haka ake. To wannan ka koma babin kabilanci kenan. To amma abin da ya shafi ɓangaren addini, dukkaninsu Allah madaukakin sarki ya zaɓi annabawan da ya zaɓa daga cikinsu, su ne waɗanda suke na kware. Amma ai su Yahudawa an sha fama da su, sun kashe annabawa bila adadin, sun kashe annabawa bila adadin ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To daga cikin wayannan gida da Allah ya zaba, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. A cikin nan akwai ulul azmi minar rusul, amma mutum biyu. Annabi Nuh yana cikin ulul azm, ko Annabi Ibrahim yana cikin ulul azm. Wa idza akhadna mithaqa wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka, Annabi Muhammad kenan, wa minka, wa min Nuhin, annabi wa annabi Nuh, wa Ibrahima, wani Annabi Ibrahim, wa Musa, Annabi Musa, wa Isa, da annabi Isa ko, wa akhadna minhum mithaqan galiza, su biyar. Kaga nan babu wani kenan, babu Imrana, babu wani, babu Adam. Wannan kenan. So saboda haka wayannan gida gida ne wanda Allah madaukakin sarki ya zaba kuma ya tantance su daga sauran gidaje. Allah madaukakin sarki ya sa daga wannan gida maman Annabi Isa alaihi salam ta bayyana, daga cikin gidan aka haife ta. Shine Allah madaukakin sarki yake fada, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim alal alamin. Ai malaman tafsir suka ce ikhtara lin nubuwati safwata khalqihi, Allah ya zaba ne daga cikin su wato ainihin annabawa daga cikin wayannan bayi. Fastafa Adam alaihi salam wastafa ala Ibrahim wa minhum sayyidul bashari wa khatamal anbiya'i alal itlaq Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin tsatson Annabi Ibrahim ne wani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sauka. Allah madaukakin sarki ya fitar da shi. Na'am, sai Allah madaukakin sarki ya ce zuriyatan ba'dhuha min ba'd, zuriya ce da take ɗauke da alkhairi, wato ainihin take tafiya akan addini guda ɗaya. Ai wani irin addini? Tauhidullah wa ta'atihi, ta Allah da kuma yi masa biyayya. Wallahu sami'un alim. Ai Allah madaukakin sarki ya san duk abin da Allah yana jin dukkanin abin da bayi suke fada da abin da suka ɓoye a cikin zuciyarsu. Allah madaukakin sarki ya sani. Wannan kenan. Na'am, sai Allah madaukakin sarki ya ce idh qalat imra'atu Imrana. Na'am.
إذ قالت امرأة إمران رب إني نذرت ما في بطني إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Allah madaukakin sarki ya ce ya kai Muhammad, ambata wa al'ummanka, idh qalat imra'atu Imrana, lokacin da matan Imran ta ce rabbi inni nazartu laka, ya Allah hakika na yi alwashi a gare ka, ma fi batani, abin da ke cikin ciki na, muharraran, na yanta shi, abin nufi zan miƙa shi wa Baitul Maqdis, ya ci gaba da bautan Allah ya kuma yi hidima wa addini idan na haife shi. Fataqabbal minni, ya Allah ka karɓa daga gare ni, innaka antas samiul alim, ya Allah kai ne as-sami'u mai ji, kai ne al-alim wanda yake wato ainihin masani. To Allah madaukakin sarki ita tayi addu'a ne Allah ya bata ɗa namiji, sai Allah madaukakin sarki ya amsa addu'anta, sai ya bata mene? Ya mace. Saboda shi Allah madaukakin sarki ya habu liman yasha'u inasa wa ya habu liman yasha'u dhukur. Na'am, ya habu liman yasha'u inasa wa ya habu liman yasha'u dhukur.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء أقيما.
Allah yake cewa ya habu liman yasha'u inatha, Allah shi yake bayar wa wanda ya so kyauta, in ya so sai ya baka ya mace, wa ya habu liman yasha'u dhukur, in ya so sai ya baka ƴaƴa maza. Kuma Allah shi yake, shine cikin hikimansa, wa yaj'alu man yasha'u aqima, shi yake ajiye wanda ya so, in ya so sai ya yi mace ba ta aihuwa, sai ya yi ta baya ba ta aihuwa juya. To ita ta yi wannan ne ai khalisan mufrigan lil ibadati wal khidmati Baitul Maqdis, ta yi ne Allah ya bata ɗa namiji saboda ta ajiye shi yaron ya zama ya takaitu wajen mene, wajen yin aiki da hidima a Baitul Maqdis. Innaka anta samiul alim, Allah kai masani ne kuma kai mai ji ne. To haka ta yi addu'anta, amma bata san menene abin da ke cikin cikinta ba, a zakaran am unsa, shin namiji ne ko ta mace? Ai Allah ya ce walaysa zakaru kal unsa, ko namiji bai fi mace ba, sai dai da tsoron Allah kawai. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Manzo Allah ya ce ar-rijalu shaqa'iqun nisa, Namiji da ta mace kaman ɗan juma ne da ɗan jummai, tare suke. Saboda haka lokacin da aka haife ka ɗa namiji, ai ba tiketi ka rubu ba, takarda ka cika ba Allah ya sa aka halice ka haka ba. Haka ita ma ba wato ainihin takarda ta cika ba Allah ya ce Allah ya haife ta, Allah ya sa aka haife ta haka ba. Saboda haka duka Allah madaukakin sarki ke bayarwa. Idan kana da hankali, in Allah madaukakin sarki ya baka ɗa namiji ko ya baka ƴa mace, duka ka runguma, sai ka dunkufa, sai ka roki Allah ya baka dama kai tarbiyyar su. Amma akwai mutanen da su a society suna nan, jahiliya period yana naina yawa kansu. Wai idan an haifa masa ƴa mace to shikenan. Yawa, akwai wanda ake cewa har kashe wani yake wa matansa, in kin haifi ƴa mace to ki san nayi. A in ta haifi ƴa mace ta san nayi, kai namiji ne yayi naƙudan ka? Tsohon ka ne yayi naƙudan ka kai? Kaga mutum wai shine a cikin mata, a cikin yaran gidansu shine na 17 kuma mata 8 ne, amma yana cewa kai kar a haifa masa ƴa mata a gidansa. To saboda haka ya kamata ka sani wannan jahiliya ne, jahilci ne wannan fitowar rana. Ɗa namiji ko ɗaya mace ba shine abin nema ba, tarbiyya mai kyau na ƙwarai. Ɗa namiji ma tarbiyyarsa na da wahala malam, kuma alamar rahama ne Allah madaukakin sarki ya baka ƴaƴa mata a farkon aikonka, alama ne na rahama, Allah na son ka. Saboda ba wanda Allah zai bashi mata ƴaƴa mata guda biyu tarbiyyar su su tafi gidan auren su lami lafiya, face sai sun zame masa shamaki da wuta a ran tashin alkiyama. Haka manzo Allah ya faɗa. Amma ya maza fa ba hadisi akai. Yawa, ba hadisi akan ƴaƴa maza. Ya kamata ka san wannan. Saboda haka mu addu'an da muke, Allah ya ba mu nagari kawai. Ba wani magana ƴaƴa maza ƴaƴa mata, Allah ba mu nagari. Yawa, iyaka kawai dai mu a society mu na Hausawa shine ya kamata ka sani aihuwa irin aihuwan da ba za ka iya treating ɗinsa ba, wannan fa musulunci bai daura ka kai ba. Yawa, kana fama da kanka, albashinka naira 40,000, sannan matanka uku, ƴaƴanka 22, ta yaya ka rayu? Kuma kai ba noma kake yi ba, baka kuma kama hanyar da mene za ka iya riƙe su ba, kuma jira kake yi wani kuɗin ya fita na hutu ka ƙaro aure. Malam Bahaushe kenan. Eh mana, ba Bahaushe ba, ba mai wannan tunanin malam. To wallahi wannan tunanin karkace tunanin addini ne. In ana talauci a ƙara aure, wallahi ba hadisin annabi ba ne. Malam, ka aifi ƴaƴan da zaka iya treating ɗinsu, da ka je ka aifi ƴaƴa 20, 17 a cikin su ƴan sara suka ne da ƴan shaye-shaye. To Allah madaukakin sarki ka takaita ka aifi bakwai, Allah madaukakin sarki ya baka damar riƙe su lami lafiya, yafi alheri. In kana da hanyar aihuwa da zaka iya riƙe ƴaƴan cikin mene, cikin tarbiyya da mutunci da makarantansu da tarbiyyansu da komi, falillahi alhamdu. Yawa, kai ta aihuwa kawai, kai ta noma. Iyayenmu ba noma suke yi ba. Da sai kaga ko 40 a gida, amma ka taba jin babanku yayi roƙo a wani waje? Saboda ga abincin nan a rumbu gashi nan, za a zo a ebo ne kawai a ta cin abinci malam. Dawa ne akwai, masara ne akwai, shinkafan an yi, gujiya ne an yi, gyada ne an yi, kai abincin su zai zo ya tarar da shekara 2 ma abincin na nan. Yawa, to tashi kai noma, yi noma, sai ka ta tara mata kana aihuwa, ba matsala ba ne. Ya amma baka da abin da zaka ci da su, ɗanka ka zo ka ajiye yaro baka san inda yake kwana ba. Yawa, yaro ya zo ya zama virus a cikin al'umma, ya addabi mutane, ga sata, ga sara suka, ga abin nan abubuwa iri-iri, kayan masallaci ya sace, qur'ani duka yaran zo suna tattara ƙofar masallaci su cire su je su sayar. To irin aihuwan irin wannan mai amfanin sa? Wallahi ba yi da wani amfani wannan society aihuwan su. So saboda haka ya kamata mu sani aihuwa yana da kyau, amma a wani bagire ka aifi abin da zaka iya riƙewa. Wannan shine abin da yake na daidai. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya ba mu ƴaƴa na ƙwarai. Allah ya ce falamma wada'atha qalat rabbi. Na'am.
فلما وضعتها قالت رب إني ودعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Saboda haka falamma wada'atha, lokacin da ta aihu, qalat sai ta ce rabbi inni wada'atuha unsa, ya Allah gashi ya mace na aifa, wallahu a'lamu bima wada'at, ai Allah madaukakin sarki yafi kowa sanin me ta mene me ta haifa. Walaysa zakaru kal unsa, da namiji bai fi ya mace ba. Saboda haka wa inni sammaituha Maryam, tace ni na wato ainihin kirata da suna Maryama. Ai ita ta fi fatan ta haifi ɗa namiji, dan me yasa? Saboda idan ya zauna a masallaci kaga ɗa namiji baya jini, baya jinin al'ada, zai fi yin hidima wa masallaci yadda ya kamata. Shi ita tunaninta kenan, ba wai ta tsani ɗa namijin ba ne, ba wai ta tsani ƴa macen ba ne, a'a tana so ne In ɗa namiji ne kaga shi bayi da lokacin al'ada, bayi da lokacin kaza, ko da yaushe na masallaci. To amma ya mace fa sai Allah bai mata haka ba. Sai Allah ya bata ya mace din. Ya mace shine zai zama mata alkhairi. Wa inni sammaituha Maryama, tace na kira ta da suna Maryam. Wa inni u'izuha bika, ya Allah ina neman tsari, wato ainihin ina neman ka tsari da ita, ya Ubangiji Allah ka tsare ta, ka tsare ta wato ainihin wa zuriyataha, da kuma wato ainihin zuriyanta, mina shaitanir rajim, daga sharrin shaidani. Kai ma ka dinga addu'a lokacin da ka samu aihuwa, Allah ya tsare maka ƴaƴanka daga sharrin shaidani. Manzo Allah ya koya mana addu'a tun lokacin saduwa na farko, da yayin da kai aure. Yawa, lokacin da ka zo saduwa da iyalinka, manzo Allah ya ce ina ma da ka ce Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Idan Allah ya baka da, to Allah zai tsare dan daga sharrin shaidani. Shi yasa yanzu muke aifuwan ƴaƴa kaman gwaigwai ga suna. Yaro tun na shekara 2 amma kuke mene, kuke tare tare da shi, kana gabar yana yamma. Saboda mene? Mun ajiye addu'o'i da yawa. Yawa, da dama matasa suna aure sha'awa ne. Shi dai damuwarsa ya kawo matan kawai mene, addu'a ma ba zai iya tunawa ba, ko bismillah ma ba iya tunawa. Shi dai kawai ya kauda sha'awansa a jikinta. Yawa, to wannan ba shine manufa na aure ba kawai. Eh, akwai kauda sha'awa, amma kuma mene, ka tuna da zuriyar da zaka auro. Shi yasa in da ka yi aure ka tsaya ka tantance, ka dubi gida malam, ka tabbatar gidan akwai zaure, waye ubanta waye uwarta. In ba haka ba sai ka zo ka auro ta zaman ku ya gagara. Yawa, sai ka mai da addu'a. Dan matan yau sai da addu'a. Duk lokacin da kai sujjada, ina gaya wa maza, wallahi kai sujjada ka dinga sa matanka addu'a. Dan matan yanzu sai addu'a. Allah ya sa ka dinga lankwasa su. Eh, in ba haka ba, ha Allah ya kyauta. To saboda haka sai ta karɓa. Wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan. Na'am.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Taqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Sai wato ainihin matan Imran ɗin nan sai ta karɓi wannan yarinya biqabulin hasanin, da karɓa mai kyau, cikin mutuntawa, wato ainihin da aminci da murna. An ba ta ya mace, ita ɗa namiji ta so, amma kuma da ta samu ya mace mene, sai a yi murna. Kana fatan Allah ya baka ɗa namiji ka sa masa sunan babanka, sai Allah ya kawo ya mace, sai ka yi murna, ka yi mata kaya, ka yi mata zani, ka sa mata suna, ka siyo mata rago, a yanka mata ko tinkiya. To wannan shine ka gode wa Allah. Sannan abin da ya zo a sunna shine idan an maka aihuwa ranar Litinin, manzon Allah idan an aihuwa ranar Litinin to ranar Lahadi yake yin suna, yakan cire rana ɗaya ne, shine da baka kwana 7. Ba wai ranar in ya dawo ba ka kama kai suna ranar yau kenan. Ranar 8 kai suna kenan, ba ranar 7 ba. Ranar 7 shine ranar suna mala. Abin da ya zo a sunna, manzon Allah in an masa aihuwa cire rana ɗaya yake yi sai ya suna. Shine zai baka kwana nawa? Kwana 7 daidai. An fahimci wannan? Saboda haka fatakabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, ta karɓe ta karɓa mai kyau, wa ambataha nabatan hasanan, ai wato ainihin ta wato ainihin raine ta, raino wanda yake mai kyau, raino wanda yake mai kyau, har zuwa lokacin da ta taso za a mata kayan sallah, za a dinka mata kaya, za a mata komi na rayuwa. Ba ya haifa maka yarinya shikenan ka zo ka je yanda ka san an haifa maka jaka ko a jikinka. Yawa, me dalili? Ai ta haifi ya mace ne. Allah ya wasu mazan Allah ya shiryar da su kawai. Akwai namijin da ake bani labari yadda matansa aka zo cikin ya kai scanning daga a asibiti, ran da aka yi scanning aka tabbatar da cewa ya mace ne. Da aka ce masa ya mace ne, ana faɗan ya mace, nas ɗin kawai juyawa ta yi bata gan shi ba. Sai fita asibitin kawai ya ɗau hanya ya bar matan a wajen, ko kuɗin keke na bai bata ba. Irin wannan jahilci, irin wannan bakin jahilci, Allah ka shiryar da mu. Yawa, wai ba aihuwar matan ka ya ka haife ka? Wai tsohonka ne, naƙudanka ne? Ha, ka dinga tuna mahaifiyarka fa da take gida, ita namiji ne. Wallahi jahilci malam, shi yasa shi fa jahili ya huta abinsa. Wallahi mal ai jahili shi ya huta abinsa. Yawa, Allah ya kyauta. Wa kaffalaha Zakariya, lokacin da wato ainihin ta taso, to sai Allah madaukakin sarki wato ainihin bayan an karɓe ta, sai wato ainihin aka zo aka raine ta, raino wanda yake mai kyau.
Wa kaffalaha Zakariya, annabi Zakariya sai ya karɓi rainonta. Bayan ya karɓi rainonta, sai aka wayi gari tana hannunsa, tana can wajen ibada, tana ci gaba da ibadanta, ta taso har ta girma, ta yi mene, ta yi wayo. To me zai faru? Tana cikin ibada, kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba, a lokacin da idan annabi Zakariya ya shiga wajen da take bauta, in ya shiga waje da indaha rizqa, sai ya samu arziki na kayan abinci, irin abincin da ba a samu a lokacin zafi, na sanyi ne sai ya samu a wajenta, na zafi kuma sai ya samu a lokacin sanyi. To sai ke tunani waje ne wanda babu wanda yake shiga, wa ke kawo mata? Wajada indaha rizqa. Kala, sai ya ce mata, ya Maryamu, ya ke Maryamu, anna laki haza, ta ina kike samun wannan ne ka? To a nan wajen akwai nukuta mai matuƙar muhimmanci da ya kamata iyaye su gane. Kar ka zauna yarka ko matarka ka ce ba za ka dinga bincike ta ba. Duk abin da ka gani a wajen matarka ka bincika ta ina ta samo shi. Ta zo da sabon zanin da kai ka san baka saya ba, baya cikin kayan aure. Ta zo da kaya, ka tambaya, ina kika samu wannan? In ba ka matanka za ta zama tana sayan kayan sata a cikin gidanka baka sani ba. Ka ganta da hijabi, tambaye ta, anna laki haza, ina kika samu wannan? Yarka ta zo da warwaro, tambaye ta, ina kika samu wannan? Sabon takalmi, ina kika samu? Kai baka saya ba, to tambaya, ina kika samu wannan? Anna laki haza, sabon hijabin nan ina kika samu? Yawa, ita kuma kaga bata isa ta ce min indillahi ba, dole da wanda ya bata ai. To wanda ya bata nan kai tunani zai bata ya bar yarka shine, tunda shi bai aife ta ba, dole zai yi tunanin mene wani amfani da zai iya samu ƙarƙashin haka. Wannan amfanin shine ko ka bibiya yadda ya dace, ko kuma ka ji inya a tsakar gidanka wata rana. Shine haka abin yake. Yawa, saboda haka anna laki haza, tambaya ta ina kika samo wannan? Ba zaman kanki kike ba, gidana ne. Ba za ki shigo min da abubuwa cikin gida ba tare da yi bincike a kai ba. Yawa, a shigo da kaya a zuwa fita da shi, kai baka sani ba. Haka ne za a yi ta safara na kayan sata a gidanka, kai baka sani ba. Rana guda sai ka ji an zo amini an tattara ka. Yawa, yarka duk abin da ka gani a waje a jikinta wanda baka saya ba, ka mene, ka yi bincike a kai. Zanin da ka saya mata, kai ka san iya karfinka, ta ina ta samu list ɗin 30,000 da za ta daura a jikinta? Ta ina ta samu? Ka bincika. Ta ina ta samu waya da za ta riƙe? Waye saya mata? Bincike, waye saya mata? Tunda ba zaman kanta take yi ba, zaman ka take suke yi duka. To wannan shine tarbiyyar da ya kamata mu duba mu gani. Anna laki haza, ta ina kika samo wannan? Kala, tace huwa min indillah, tace daga wajen Allah yake, daga wajen Allah yake. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, tace Allah madaukakin sarki yana azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba. Don ne tace Nana Maryam radiyallahu anha, maman Annabi Isa. Manzo Allah ya faɗa hadisi ingantacce, ce kumila minar rijali kasir wa ma kumila minan nisa. Yace da yawa daga cikin maza sun cika kima, sun kai kamala wajen kamala, cikin su akwai annaba da mutanen kirki. Wa ma kumila minan nisa, ya ce daga cikin mata ba samu da suka samu daraja ba illa Asiya imra'atu Fir'aun, sai Nana Asiya matan Fir'aun wanda Allah ya gwada mata aljanna tun tana nan duniya. Wa Maryam binti Imran, da Maryam maman Annabi Isa, yar gidan Imran. Yace wa inna masala Aisha ala sa'irin nisa ka masali tharidi ala sa'iri ta'am. Yace misalin Nana Aisha kan sauran mata kamar misalin sarid, abinci ne mai tsada wanda yake akan sauran abinci gaba ɗaya na duniya. Abin nufi, Nana Aisha kaga tana da daraja mai girman gaske. Wannan kenan. So saboda haka kaga kenan ashe dole ne a matsayinka na uba ka dinga bincike. Kai ma kullama dakhalta ila baitika, duk lokacin da ka shiga gidanka bincika. Yawa, kaga matarka da sabon abin nan, da sabon abu, tambaya. Ka ganta da sabon tukunya, tambaye ta. Ka ganta da kaza, ka ganta ta zo maka da mene, da kettle, tambaya. Ka ganta da kurfo, tambaya. Ka ganta da sabbin bokiti, tambaya, ta ina kika samu? Hakkinka ne wannan, kai bincike akai. Yawa, kawai shikenan maza shikenan su je su zauna, duk wanda ya samu sauƙi shikenan, kawai shikenan ka zauna. Me ke gudana a cikin gidanka, yaya ake gudanar da al'amura, ba ruwanka da wannan. Kai dai lissafi ne baka son gari ya waye. Shi ne matsalar mu ai, lissafi shi ka tsana a rayuwa.
Amma ya ake yi, wani ma ya ake a karya a gidan da safe ba ruwansa wannan. Ba ma magana akan yaran tukunna ba. Ya suke yi masu samu abin da za su ba. A karyawan gidan ma bai sanya ake a karya da safe a gidan ba. Ba ruwansa. Saboda haka lalle wannan lokuta ne da ya kamata mu gyara. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Tace inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah madaukakin sarki shi yake azurta mutane ba tare da lissafi ba. To Allah yabsutu rizqa liman yasha. Allah shi yake yalwata arziki ma wanda ya so. Yawa, Allah in ya so sai ya baka arziki mai tarin yawa, in ya so kuma sai ya kame arzikinka. Ba wanda ya isa ya azurta ka idan Allah madaukakin sarki bai baka arziki ba. Babu wanda ya isa. Kazalika in Allah kuma ya azurta ka, ba wanda ya isa ya talauta ka. Haka abin yake. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya azurta mu azurtawa wanda yake na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka malaman tafsiri, Ibn Jarir Tabari yake cewa idan ya shiga fayajid indaha fakihata shita'i fi saifi, kayan itacen da ake samu lokacin zafi sai ya samu a lokacin sanyi. Lokacin sanyi kuma fakihata saifi fi shita'i, lokacin sanyi kuma sai ya samu a lokacin zafi. Fa kana ya'jabu mimma yara min zalika, hakan na bashi mamaki. Wa yaqulu laha ta'ajjuban mimma yara, sai yake gaya mata saboda mamakin abin da ya gani. Anna laki haza, ta ina kika samu wannan? Kala tace huwa min indillah, daga wajen Allah yake. Yawa, kaga ita ta dogara ga Allah madaukakin sarki. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kuma insha Allah ta'ala yau iya abin da za mu iya karantawa kenan. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da muka karanta ya zamto na daidai. Abin da muka yi kuskure akai Allah madaukakin sarki ya wato ainihin ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Iyaka dan isharar da nake so in yi shine dangane da abin da ya shafi wato ainihin ragon suna idan an kawo shi na yaro a daidai wannan lokacin. Idan aka kawo ragon suna, to na waye ne? Ragon suna na mai aihuwa ne ko kuma akan masa kaso ne kaman yaya? Malamai suka ce akan kasa ragon suna ne yadda ake kasa ragon lahiya. Yawa. Ɗaya a ci, ɗaya a yi kyauta da shi, ɗaya a yi sadaka. Haka ake kasawa. Ina fata an gane. Saboda haka sai a yi sadaka kuma a ci. Wannan shine abin da ya dace. To amma kaga mata yanzu sun mai da ragon suna menene? Nasu ne. Haka suke faɗa. Ragon suna nasu ne. In yawa, idan miji yayi yunkurin yin wani abu kuma ta koma duniya wala taqud. To ragon suna ba naki ba ne, ragon suna yadda ake kasa ragon lahiya haka ake kasa shi. Saboda haka sai a kasa, a yi kyauta, a yi sadaka kuma a ci a cikin gida. Haka abin yake. To amma ya danganta sadakan da za ku yi. Yawa. Ko ku yi a soye ko ku yi a ɗanye. Wannan ya danganta daga gare ku ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine karin bayanin kawai da za mu yi a daidai wannan gaba. Allah ya datar da mu. Ina ga sai mu dakata ka insha Allah ta'ala. Akwai mai tambaya? Na'am malam, alaikum assalam.
Malam, ɗan jan hankali nake so a yi iyaye ko nasiha wa iyaye akan karatun da muka ɗau dan an mai da mu baya akan maganar da kake wajen lalacewa, sakaci, rashin ɗaukar nauyi, hakkoki, sauke hakkoki
Na'am. Na'am. Sauke hakkoki na cikin gida.
na iyaye, more especially 'ya'ya mata ɗin nan.
Na'am.
Wannan abun yakan contributing wajen lalata
Na'am. Wajen lalacewansu sosai ma kuwa. Sosai.
especially 'ya mace.
Sosai.
Wani lokaci gara ɗa namiji zai je yi wasu baƙon, ita kuma 'ya mace ne ka barta a gida ba ta san wani sa'in sabulun da za ta yi wanki, wani ba wasu 'yan abubuwa da wannan
Na'am. Shine ai akwai lalle ƙwarai da gaske malam.
samarika suna amfani da wannan damar suna lalata su.
Da wannan daman suna lalata su ba? Sosai ma kuwa. Abin da yake faruwa shine in dai uba zai yi sakaci akan yaransa, to babu shakka zai samu matsala. Musamman ya mace. Kaga ya mace wajibi ne ka dinga duba tukunna, ka tuna kana da ya mace budurwa, ya kamata ka dinga a lissafin ka na albashinka ka dinga tunanin tana fa al'ada ƙarshen wata. Ka dinga ware kuɗin always ɗinta. Wa zai saya mata? Uwanta ba sana'a take yi ba, dole akwai mai saya mata, shi kuma mai saya mata ka san me zai biyo baya da shi. Dole akwai irin wannan lissafin. Irin su ƙananun abubuwa da mata suke amfani da shi, su inna waya haka nasu, su irin su fan su brazier da suke amfani da shi da sauransu. Wannan duka ka dinga bincike a kansu. Bayan wata 6, shekara 1, amma wani na matan ma wani tun na kayan aurenta bai ƙara lissafi ba, ko ba cikin lissafinsa. To kaga akwai aiki yayi. Kaga za a zo ana samun matsaloli irin waɗannan. Kaga ya kamata gaskiya iyaye su tsaya tsayuwar daka akan abin da ya shafi wato ainihin ƴaƴansu ƙwarai da gaske, abin da ya kamata kenan. Na aran man ba sauri kake baka bari ka dan jira mu kaɗan mana. Na'am. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tashi, ni ma zan fita. Na'am.
Ƙarin bayani ne game da batun ranar sunan nan.
Na'am, ranar suna.
Na ga wasu suna yi kamar.
Na'am.
Sukan yi a kwana 8.
Na'am.
Kuma ka ce kwana
Eh, shine muka ce abin da ya zo a sunna, manzo Allah abin da yake yi shine kwana nawa? Yakan cire kwana ɗaya ne. In ka duba Tuhfatul Maulud bi Ahkamil Maulud ya ishara akan wannan. Yawa, dan ka je ranan 8 ba laifi ba ne, wasu malamai sun yi bayani akai, amma dai ga yanda manzo Allah yake yi. Idan an masa haihuwa yakan cire rana ɗaya, shine ne baka kwana 7. Wannan shine abin da ya zo a sunna kenan. Sai a yanka masa rago a ranan, ko a yanka mata, ko a yanka masa tinkiya gwargwadon samun ka yadda abin da ya samu. In bai samu ba sai ka sake ɗagawa sai sati na gaba. In bai samu ba ka sake ɗagawa sati na gaba. Idan bai samu ba to shikenan ya fita a ranar da aka haife shi. Duk ran da ka samu kana iya yankawa. Ina fatan kun gane ai. Yawa, sati 3 ne. Idan ya tsallake sati 3 to duk ran da ka samu ragon kawai ka yanka. Shikenan. Wannan kenan. Allah ya datar da mu. Na'am, tambaya na ƙarshe malam, ina so zan fita. Na'am.
Baya na yana da tsawon malam.
A to ka bari sai gobe, dan zan fita ne ni ma, akwai wanda suke jira na. Na'am malam.
Malam, na ce to kamar wasu kwata-kwata ba a samu an yankan ba.
Na'am. Ba a samu akai yanka ba. Na'am.
Yaro ya girma haka, yana da hali.
Ya girma. Na'am.
Ya daidai ne ka gaya masa cewa ban maka yanka ba in ya samu shi ya yi?
Eh. Eh, wasu malamai suna faɗa akan cewa yana iya samun, ya samu dama ya yi wa kansa. Amma idan an yi ba wajibi ba ne, dan ba masa ba wani abu ba ne ba. Ai yana kan mahaifin ne, in bai samu dama yayi ba shikenan, fa lillahi alhamdu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya daura wa rai abin da ba za ta iya ba. Yawa, saboda hakan bai samu dama yi ba shikenan ta faɗi akan sa mahaifin. Yawa. Malam, azumi ma wanda ba zai iya ba ta sauka akan sa, balantana yankan rago wa yaro. In baka da shi shikenan. Yawa, wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na ina ga masu tambaya to sai su yi haƙuri sai gobe. Ina ga insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أجب دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من الأتقاء في هذا الشهر المبارك. اللهم اجعلنا من الأتقاء في هذا الشهر المبارك. اللهم اجعلنا من الأتقاء في هذا الشهر المبارك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أجب دعاءنا وأجب دعاء من طلب الدعاء منا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Ubangiji Allah, malamanmu da ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Akwai Sheikh Abdul Wahab Kano wanda bashi da lafiya, Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Akwai Dr. Idris Abdulaziz yana fama da rashin lafiya, shi ma Allah ya bashi lafiya. Da sauran malamanmu da waɗanda suka rasu, Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Dukkanin waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Masu ciki su ma Allah ya sauke su lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu da lafiya.